والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون وعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعلى الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم. ‘Yan uwa mahalarta wannan taro ko mahalarta wannan majalisi wanda aka kirkire shi cikin kankanin lokaci, wato cikin awoyi kaɗan ƙwarai, kullum bismihi wa ainihi, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau a ina kyautata zaton 1 ga watan Jumada Awwal, hijirar shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya yi daidai da 23 ga watan 10 miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2023. A mun zauna mun a wannan farfajiya mai tarin albarka, wato markazul kafila ko markazu qafilatul mahabba lidda'awati wat ta'lim, a wannan unguwa ta Sallari Babban Giji a ƙaramar hukumar Tarauni da ke nan Kano State. Wannan majalisi wato za mu iya cewa yana kunshe da abubuwa guda biyu. Abu na farko shine wannan majalisi an samar da shi domin a wato ya faɗo ne, za mu iya cewa baya daga cikin jeri ko tsari na majalisai da aka saba gabatarwa. An kirkire shi, an samar da shi saboda kasantuwar a na zan ina Kano, kuma muka yi shawara da su ɗan uwa shugaban kafila na nan Kano, Al-Imam Said Muktar, cewa ko a zo markazin kafila a gabatar da majalisi. To kuma sai abin ya zo daidai da wani tsari sabo da Kafilatul Mahabba take ƙoƙarin samarwa, shine tsarin malaman kafila su riƙa ziyartar garuruwa a kowane wata don gabatar da majalisi. Lallai wannan tsari ne wanda yau kwana uku, kwana biyu, yau kwana biyu daidai da samar da wannan tunanin, kuma aka kaddamar wa shi jagoran kafila gaba ɗaya na ƙasa, shugaban Professor Ibrahim Makari, wanda kuma ya amsa cewa za a fara da kamar malamai guda uku ko guda huɗu domin halartar garuruwa waɗansu marakis da kafilan take da su. Kafila tana da marakis, tana da markaz a Jos, tana da markaz a nan Kano, kana iya cewa har guda biyu, akwai nan, akwai Farawa.
Tana da markazi a Kaduna, haka dai tana da markazi a wasu daga cikin garuruwa. To mun tsara cewa za mu fara da wurare kamar guda huɗu, gabatar da majalisan wata-wata daga malaman kafila waɗanda suke garuruwa daban. Kamar nan a insha Allah yana cikin inda za a aka tsara za a dinga gabatar da waɗannan majalisai a kowane wata. Kamar Kaduna, kafila tana da masallaci wanda yake One Estate da ake kiran shi Nur Suraj a Millennium City a Kaduna. Akwai Jos, akwai makaranta ta kafila, akwai makaranta ta Aljilul Jadid da take garin Jos, ita ma akwai masallaci wanda shi ma wannan masallaci yana ƙarƙashin kulawar Kafilatul Mahabba. Akwai masallaci na Juma'a na Farawa wanda ɗan uwa Imam Shehu Hamza yake gabatar da limancin Juma'a a wannan masallaci kuma yake jagoranta. Shi ma wannan yana daga cikin gurare waɗanda kafila ta zaɓa domin fara jarraba wannan sabon tsari. To zan iya cewa wannan majalisi namu na yau shine buɗe wannan tsari na karatukan wata-wata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Insha Allah. Daga cikin malaman da su riƙa gabatar da wannan majalisi na wata-wata akwai ɗan uwa shi national coordinator na kafila Dr. Idris Usman Hadeja, akwai da yake Abuja. Akwai ɗan uwa Imam Munir Koza, Munir Adam Koza, da shi ma limami ne a garin Abuja. Akwai ɗan uwa Sayyidi a Dr. Samin Talha Gusau. Akwai kuma ni Mustapha Adinga. Waɗannan mu ne malamai daga ciki, ko in ce su malamai guda uku da ni ɗaya daga cikinsu, za mu riƙa wannan zagaye na gabatar da waɗannan karatuka, wanda kuma insha Allahu ba da jimawa ba za a ji tsarin da aka tsayu zuwa akan shi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. A duk da wannan majalisi na yau majalisi ne takaitacce, to amma kuma majalisi ne da ya ƙunshi maudu'i guda biyu. Na so a ce maudu'i ɗaya ne, duk da ko da maudu'i ɗaya ne ba zan iya bashi haƙƙinsa ba, ba zan iya samun tarkizi cikin awanni kaɗan domin zuwa gabatar da wani majalisi kuma ya zama na iya ba wa majalisin maudu'insa ba. Na'am? Ok, an canza da baya, wani aka zaɓa? Al'adabu aljanabi tahir. Ok, to shi kenan, ashe ma wai an maida shi ɗaya. Shine al'adabu ma aljanabi tahir, ko kuma fiqhu sahabati fil adabi ma aljanabi tahir. Shine fiqhun sahabbai, irin karatu, wato irin fahimtar da sahabbai suke da ita cikin ladabin yi wa shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikin yi wa halararsa ladabi. Lallai a shi ladabi ga hadara mai tsarki, wato hadara muhammadiyya, kana iya cewa shine addini baki ɗaya, ko ka ce shine sirrin karɓuwar imani da addini, karɓuwar imani a wurin Allah da tabbatar imanin, to shine cikar ladabi ma'a aljanabin tsahir, cikar ladabi tare da wannan janibi mai tsarki, janibi mai girma, janibi maɗaukaki na shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lallai wannan ba baƙon abu ne a kunnuwanmu, ba baƙon abu ne a idanuwanmu daga abin da muka karanta, ba baƙon abu ba ne a cikin abin da muka sani na gwargwadon karatukan da muka yi da gwargwadon abubuwan da muka leƙa na karatu, cewa lallai ladabi ma'al janabi tsahir shine imani, ladabi ma'al janabi tsahir shine addini, ladabi ma'al janabi tsahiri shine alqurbu ma'allah, shine kusanci tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Kana iya cewa rashinsa kuma shine barin imani, rashinsa shine wato rashin tsayuwar addini, rashin tsayuwar addini. Kamar yadda babban malami Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani yake faɗa ko cewa girmama Wannan janabi girmama shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine tsayuwar addini. Rashin ladabi a janabin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine barewar addini. Wannan kauli ne na shi Ibn Taymiyyah al-Harrani alaihi rahmatullah. To kuma duk mai karatun Alqur'ani da sunna, alkitabu was sunna, duk mai karatun Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san wannan ba baƙon abu ba ne kamar yadda na faɗa. Qur'ani cike yake maƙil da koyar da sahabbai ladabi. Kaga dai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ai kana iya ce wasu irin mutane ne zaɓaɓɓu, tatattu da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓo su, ya tato su. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki sai da ya tace, ya rairaye, ya zaɓe, ya zaɓo wanda ya fi kowa daraja, ya fi kowa tsarki, ya fi kowa ɗaukaka, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin halittar Allah baki ɗaya. To haka kuma komai nasa sai da Allah Maɗaukakin sarki ya tace, ya rairaye, ya zaɓo mafi daraja da ɗaukaka sannan ya bashi. Komai, komai, ba wani abu guda ɗaya da za ka istisna'insa, babu. Komai ka sani Allah Maɗaukakin sarki sai da ya tace, ya rairayo, sannan ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka suwa za su zama abokan zaman shi, suwa za su zama almajiran shi, suwa za su zama sun yi zamani da shi a matsayin sahabbai da za su yi talakin wahayi daga wurinsa bayan ya karɓa daga wurin Allah kama unzil, bayan ya karɓa wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim, bayan ya karɓa nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bi lisanin arabiyyin mubin. To su wane ne wanda mubasharatan man arada an yaqra alqur'ana ghaddan kama unzil falyaqra bi qira'ati ibn ummi abd? Suwaye? To su ma sai da Allah ya zaɓo su, sai da Allah ya tato su. Ba mutane ba ne wanda irin ka ne ko irin na ko irin wasu su. In dai mutum baya cikin wannan da'irar ta zirin annabawa, to sun fi shi kowane. In dai mutum bai cikin da'irar nubuwa, da'irar annabawa da mursalai, in dai wajen da'irar annabawa da mursalai mutum yake, to sun fi shi. Saboda sai da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓo su, ya tato su, ya rairayo su. Dan mene? Domin su ne khadiman wannan wahayin, su ne khadiman wannan annabin mai girma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Allah ya zaɓo masa su, wanda dukkan su gaba ɗaya zaka iya cewa saboda zaɓi, saboda su zaɓaɓɓu ne, wato cike suke da ladabi ga janabinsa sallallahu alaihi wa sallam, cike suke da girmamawa gare shi, cike suke da soyayya gare shi. Amma duk da haka Allah Maɗaukakin sarki bai bar su ba, bai ƙyale su ba, sai da ya ci gaba da karantar da su kulli yaumin ladubban wato zamantakewa a wannan halarar, ladubban zamantakewa ga wannan janibi mai girma, ga wannan janibi mai tsarki. Ko ya ishe mu in muka karanta suratul Ahzab, za mu ga wasu ayoyi na musamman da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye, ya tsara, wanda suke koya ladabin ya ake zuwa gidan annabi, ya ake gaishe da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ake sallama in za a shiga gidan annabi. In haka kawai gidan annabi sallallahu alaihi wasallam gida ne wanda kowa zai riƙa shiga, ko gida ne wanda sai da dalili za a riƙa shiga, kuma inda dalilin ta kama in an shiga za a miƙe kafa ne a ci gaba da sharholiya da yin abin da aka dama kamar gidan kowa. Duka wannan suratul Ahzab ta nuna mana ba haka ba ne. La tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina ilayhi walakin idza du'itum fadkhulu wa idza ta'imtum fantashiru wa la musta'nisina li hadith inna dhalikum kana yu'zi an-nabiyya fa yastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqq.
Ai ba a sa waya da cover amma fadkhulu.
Abin da zai cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji rashin daɗi, Allah madaukakin sarki da kansa ya ɗauki gabarar kare wannan abin, gabarar koyawa al'umma kar ta faɗa wannan hatsarin. Za mu ga irin su Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dan. Har yadda za a kira sunan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah Maɗaukakin sarki bai ƙyale sahabbai da ijtihadin su ba, kuma ya ga dama ya ƙyale su da ijtihadin su, amma saboda girman abin, girman halarar, girman abin, Allah Maɗaukakin sarki bai bari ba. Yadda za a kira sunan manzo sallallahu alaihi wasallam dan kasancewa wai shi din na daban ne, shi din zababbe ne, har yadda za a kira sunan shi ma sai da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara ga yadda za a kira sunan shi. Ko la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'd. A wani hadisi yana cewa kar ku riƙa kira na da sunana, ku riƙa kira na da alkunyata. Haka dai, to duka wannan wato ladabi ne ga ita wannan habara mai matuƙar girma, wadda ita ce habara mafi girma a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Za mu ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi waɗansu sahabbai guda biyu mafiya daraja cikin sahabbai domin ya buga misali da su, su yi wani abu. Kasan Allah Maɗaukakin sarki yana da tsarin yadda yake gudanar da abubuwa, haka ne? To Allah Maɗaukakin sarki da yake so ya koya mana cewa idan an zo ana tare da sayyidul wujudi sallallahu alaihi wa alihi wasallam alamin shuhud, ya ya kamata a zauna da shi, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya karantar da mu aikin a aikace. Shine kawai sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya tsara wata rana waɗansu cikin musulmi a wata unguwa a Madina shugabansu ya rasu. Saboda haka suna neman Annabi sallallahu alaihi ya sake zaɓa musu wanda zai jagoranci al'amuransu. Suka zo da mutum biyu, sunayen mutum biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to waɗannan mutum biyu zan yi shawara da Abubakar da Umar a zaɓi ɗaya sai ya zama shugaban ku, jagoran ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Abubakar da Umar ya tambaye su, kabila kaza shugaban su ya rasu, amma sun kawo sunan mutum biyu sun ce in zaɓa musu, in shugabantar musu da shi ya zama shugaba, wa kuke gani? Sai na Abubakar ya faɗi ɗaya, sai na Umar sai ya faɗi saɓanin shi. Shikenan sai na Abubakar ya ce wa Umar, yau kuma saɓa mun za ka yi? Da gangan ka saɓa mun, amma ka san wanda na faɗa ɗin ya fi. Umar ya ce a ni kawai na ga wanda na faɗa ɗin da ya fi. To wannan canjin yawun da suka yi fi hadara a tsahira, Allah Maɗaukakin sarki ce to dama na tsara dan ku yi haka ne domin in tabbatar da hukuncin yin haka, kuma daga yau ya zama na haramta yin haka. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'din. An kuka ƙara ko ku ko wasu ku bayan saukar wannan ayar, an tahbata a'malukum wa antum la tashkurun. Wannan fa aikin masu aikin ne aka ce za a lalata, wanda aikinsu na awa ɗaya, aikin ɗayansu na awa ɗaya ya fi aikin wanda ba su ba na shekaru miliyoyi. Domin aikin Abubakar, in dai har Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu amirul mu'minin zai ce wa Sayyidina Abubakar la sa'atun min Abi Bakrin khairun min Ali Khattab, da kanshi yadda ya ga Sayyidina Abubakar kullum in abu ya tashi zai ga Abubakar ya wuce shi, Abubakar ya riga shi, Abubakar ya bibice shi. Shi kuma yana ganin kamar cikin sahabbai ya fi kowa ƙoƙarin ya zai iya riko da addini da kuma rigangeniya na sabiqu ila magfiratin min rabbikum ɗin nan da Allah madaukakin sarki yake faɗa, fafiru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. To amma duk abin da ya rufi sai ya ashe tun jiya da shekaran jiya Abubakar ya riga ya yi. Akwai wata mata, Annabi sallallahu ya karantar da su wato muhimmancin kulawa da raunana. Da akwai wata mata, ita ba ta da ba ta da jika, da tijuwa ce a Madina. Sai na Umar wata ran kawai sai ya ce to yadda manzo Allah sai ya karantar da mu kulawa da raunana, matan nan zan riƙa dan leƙawa gidanta lokaci bayan lokaci in ga in tana da wasu ƴan bukatu ko share-share ko wasu ɗan wanke-wanke in sa a mata, ina ganin menene bukatunta. Duk wanda ya je sai ya samu an zo gidan an share, an gyara, an kammala kayan.
An kawo mata abinci. Yayi sau ɗaya, yayi sau biyu, yayi uku. Wata ran sai ya ce sai na ga mai zuwa yana wa matan nan hidima. Sai ya ga wanda yake wannan aikin. Wata rana da aka yi sallar subahi, yana fitowa masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai ya je kwanar gidan matan, kawai sai ya zauna ya labe. Ya ce sai na ga mutumin da yake zuwa kullum ya riga ni. Kawai yana zama an dan jima, kawai sai ya ga sayyidina Abubakar da Siddiq radiyallahu anhu ya fito. Sai ya ce Abubakar, dama kai kake riga ni cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu da aikatawa? To shikenan, in ka riga ni wannan, wata zan riga ka wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita tare da su, ya je ya yi shawara da su, ya yi irin mitin da yake yi haka can bayan gari kan Uhud, dutsen Uhud misali. To sun dawo dare yayi, da suka dawo lokacin wasu daga cikin sahabbai irin masu raya dare kwanan sallah suna dawowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai sai ya ga Abu Musa al-Ash'ari yana karatu cikin masallaci, yana qiyamul layl, yana karatu, karatu shi yayi daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, amma wannan Allah ya bashi murya. Ka ji murya sai ka ce an sa piano, ma'ana sai ka ce an sa abin kiɗa irin na mutanen Annabi Dawud. Ya ce ka, amma wannan ya iya karatu. Suka tsaya suka saurara, daga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kun ga fa gwandan mu wuce, saboda in ya gane muna wurin nan zai yanke sallar ya zo wajen mu. Za ka wuce gida, ni ma na wuce gida sai mu sallah. To wannan cewa Allah ya ba Abu Musa al-Ash'ari murya, ashe sai na Umar Allah Allah yake gari ya waye zai bashi albishir, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud. Gari yana wayewa bayan sallar subahi kawai sai ya sammako sai gidan Abu Musa al-Ash'ari, sai ya sallama da shi, sai a shigo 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 shigo, ya shigo. Abu Musa al-Ash'ari yana zaune a shimfiɗa, a gefe akwai wata shimfiɗa ba kowa. Sai na Umar ya zauna akan shimfiɗa a gaisa, sai ya ce na so in baka albishir ne. Jiya mun je wani uzuri da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun dawo cikin dare, sai ya ji karatun ka ya ce lallai Allah madaukakin sarki ya baka murya, ka iya karatu, annabi ya yaba da karatun ka. Sai ya ce kai wallahi Umar na gode, na ji daɗi da wannan albishir, amma kaga wannan shimfiɗar yanzu Abubakar ya tashi shi ya fara bani wannan albishir din da Umar ya ce Abubakar ya riga ni, ya ce ya riga ka, ya ce kai lalle la sa'atu min Abi Bakrin khairun min Abi Khattab. Yace lalle aikin awa ɗaya na Abubakar ya fi aikin familin Khattab gaba ɗaya. To kuma haka yana zuwa shi Abu Musa al-Ash'ari, manzo sallallahu alaihi wasallam ya tarbe shi, bayan sun gaisa ya ce mishi laqad utita mizmaran min mazamir ali Dawud. Allah ya baka murya, ya baka iya tajwidi, ya baka iya rera karatun Alqur'ani, wa rattil Qur'ana tartila. To waɗannan masu irin wannan aikin, masu irin aikin da Allah madaukakin sarki ke cewa ko ba su ƙara kowane aiki ba sai sun shiga aljanna. Masu irin aikin da ba inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka in dai ba Isra'i da Mi'raji ba face da wakilcin su a ciki. Masu irin wannan aikin su ne masu Badar ba, su ne suka yi Badar, suka yi Uhud, suka yi Khandaq, suka yi Mu'ta, duk wasu yaƙoƙi na ɗaukaka addinin musulunci. Kai su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Su ne wanda Allah ta'ala ya ce na yi ciniki da su, na sayi rayukansu da dukiyoyinsu, dukiyarsu suka haɗa da rayukan suka saida wa Allah. Me Allah ya ba su wanda ya sai rayukan shine ya ce bi anna lahumul janna, wato ya musu albishir da aljanna saboda karɓuwar aiki da kyan aikin su. Kowa bai bar duniya ba cikin sahabbai sai da tiket ɗin shi na gidan aljanna yana aljihunsa, ma'ana yana hannun shi. Kowannen su ya san tsakanin shi da aljanna rasuwa ce. Su ne wanda da aka je Badar aka dawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga wanda suka yi shahada mutum 14 a Badar, mutum 13 sun yi shahada a filin Badar sahabbai, ɗaya bayan an taho hanya yayin shahada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a koma a mai da shi a bisne shi cikin yan uwan shi, suka zama 14. Mutum 299 da suka dawo, Allah madaukakin sarki ya ce a sanar da su daga yau ko ba su ƙara komai na aikin addini ba sai sun shiga aljanna. Aljanna ko ba sa so sai sun shiga. To masu irin wannan aikin Me faru?
Mic na
Baya yi?
Yana yi, ba ji sosai.
Na? A cire kawai. Masu irin wannan aikin, mafhum, su ne wanda Allah madaukakin sarki ya ce to duk da wannan tarin aikin nasu, Allah madaukakin sarki ya ce da za su ɗaga murya kaɗai, dan ba kaɗai ba ne, ɗaga murya ba kaɗai ba ne a inda Rasulullah, in ba a wajen annabi ba ne sunan shi kaɗai ko to, amma a wajen manzon sallallahu alaihi da yake girman laifin ya kai ya bata imani, Allah madaukakin sarki ya ce to duka wannan aikin nasu da za su ɗaga murya, Allah madaukakin sarki ya ce wallahi aikin nasu zan rusa duka ba nasu, aikin Abubakar da Umar. Wannan fa masu aikin kenan, masu aikin kenan fa. To ina ga wanda bai da aikin kuma? Aikin su ne fa irin aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za su ciyar da mudu ɗaya na abinci, tiya guda, wani ya ciyar da zinare da ya kai dutsen Uhudu, wallahi bai kama kafarsu a karɓuwar aiki da ladan aiki ba. Aikinsu na wannan tiya ɗayan, wannan tiya ɗayan darajar ta ya fi dutsen Uhudu na gwal da wani su ya ciyar, kowane da shi in ba sahabin annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. To masu irin wannan aikin ne wanda suka ba Allah ransu, suka ba Allah dukiyarsu, suka ba Allah komai nasu, suka fita daga ciki, suka yi alfana'ul kulli. Su ne wanda Allah madaukakin sarki ya ce da za su isa an taladabi, kuma ba wai fa da niyyar sun isa an taladabi ba ne, a hali ne kawai na, kana iya cewa hali ne kawai na yanayi, hali na yau da kullum. Allah madaukakin sarki ya ce to a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dole ana mura'atin yanayi, ba a bi da abu daidai da yadda ake bi da shi a wajen wani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In za ka zauna da wani ku ta hira ana kakaci, to banda annabi Muhammad. Shi in an zauna ladabi ake, shiru ake, dan a gaban Allah ake. Shi yasa zaka ji tarihi yana gaya mana, ko ana malaman sira suna gaya mana, ko malaman hadisi, cewa in suka zauna a wajen manzon sallallahu alaihi wasallam, ka anna ala ru'usihim mene tsayi, kai ka ce wannan zaman da suka in ka su sun jeru gwanin sha'awa, sun yi rere, sun koyar da kai, suna sauraron me annabi yake cewa. Yace kai ka ce tsuntsaye ne a kansu aka ce kar ku motsa da kar tsuntsaye ne su tashi, saboda cikar ladabi. In za su masa magana, ba su fara yin magana sai ya yi magana, in ya kama a ba da amsa su ba da. Shi za aka ga hatta tambayoyi ma da suka taɓa yi wa manzon sallallahu alaihi wasallam kidayyayyun tambayoyi ne. Sahabi ya zo ya manzon sallallahu alaihi wasallam tambaya da fatawa, ba irin yanzu da malami ya gama karatu a cika shi da tambayoyi masu ma'ana da marasa ma'ana ba. Tambayoyi ma da suka wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa'alunaka an kaza, kaga ya sa'alunaka cikin alqur'ani dama ai kidayayyu ne, wasu Yahudawa ne suka yi, waɗansu kuma kaɗan ƙwarai cikin sahabbai misali. To haka dai duka wannan yana nuna mana cikar ladabinsu ridwanullahi alaihim ajma'in, yana nuna mana cikar matsayinsu, yana nuna mana wato bambancinsu da sauran wanda ba su ba. Kuma saboda mene? Wato saboda Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana irin waɗannan abubuwan na fifikonsu da halayensu da yanayinsu, domin mene? Domin ya koya mana ya za mu mu'amala da wannan hadara mai girma, hadara mai tsarki. Sannan bari mu ji wani abu, shine shi idan ana magana fi hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam na al'adabu ma'aha, to ba ana magana wani abu da ya wuce ba ne. Kar ka rinka tuno cewa a to ai wannan labari ake badawa, khabaru kana ne. La, wallahi ba khabaru kana ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da sanda yake raye da yanzu sanda yayi wafati ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, matsayinsa da darajarsa ba wani abu da ya canja, dan matsayi da darajar su ba su yasu ba. An fahimta? Kuma cikar ladabin Da girmamawar da soyayyar matsayin akewa, matsayin akewa, haka ne? To shi kuma wannan matsayin yana nan. Shi yasa kaga daga cikin abin da suka koya mana, Allah ya kara musu yadda, shine har bayan yayi wafati, intaqala ila rafiqil a'la, suna wato suna kiyaye dukkan abin da ya kamata su kiyaye yana raye yana tare da su, musamman a nan masallaci inda yake kwance da jikinsa mai tsarki, sallallahu alaihi wa sallam, nan inda yake kwancen nan.
Eh, ana gyarawa.
To sahabbai ba su yadda a zo wurin a yi wani abu na hayaniya ko rashin kyautatawa ko surutai ko wani abu na rashin ladabi, saboda a wurinsu da yana raye da yayi wa fati duka abu ɗaya ne. Muna yawan karanta wani asali na Sayyidina Umar ko wanda waɗansu matasa guda biyu baƙi suka zo garin Madina irin ziyarar nan, da suka zo sai suka zauna a cikin masallaci. Sayyidina Umar ya shigo masallacin sai ya gansu suna zaune suna ta hira a musu, sun ɗauka masallaci irin sauran masallatai ne. Su sauran masallatai kaga ai ba a san hira a ciki ko, saboda wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Hadhihi al-masajid buniyat lidhikri was salati, inma buniyat al-masajid lidhikri was salati wa qira'ati al-Qur'an. Da ya zo sai musu tsawa, sa aka kira su zai musu bulala. Ya tambayi su waye wannan, aka ce ya amiru min baki ne. Baki daga ina? Aka ce daga wuri kaza, ba su ma taɓa zuwa Madina ba. Sai ce to kun ci albarkacin bakunta. Ya ce domin wannan kiran da na muku bulala na so in sa a muku. Ya ce domin Allah Maɗaukakin sarki ya hana, ya haramta surutu, ya haramta ɗaga murya, ya haramta hayaniya a wannan wurin da kuke. Yanzu kun zo kuna yi, ba ku karanta suratul Hujurat ba ne? La tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Yace to kun ci albarkaci, amma last warning kenan, banda ko in na ƙara ganin wani mutum ko ba ko ne ya zo nan yana zaune yana surutu yana hayaniya, sai na Umar ya ce wallahi sai na mai bulala. Wannan wanda za sai yayi wafati. Yayi wafati. Sannan sai da Aisha Allah ya kara mata yadda, shi ma ana yawan karantawa ko, radiyallahu anha. Lokacin da Sayyidina Umar yake jinyan shi na rasuwa, ya roƙi wani abu a wurinta, ta ce wallahi saboda shi ne kawai zan masa alfarma. Shi ne ɗakinta inda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rauda, inda aka bisne jikinsa mai tsarki da sayyidina Abubakar, sai zama akwai ragowar wuri wanda bai wuce wurin mutum guda ba inda za a iya yi ma wani kabari a wurin. Sai Sayyidina Umar da ya ga yanayin ciwo da halin da yake ciki na bayan shi wannan arne kafiri Abu Lu'lu'at al-Majus, wannan mushriki ya soke shi da mashi, sai ya ce to in na rasu ina roƙon a roƙar mun Aisha Allah ya ƙara mata yadda, Ummul mu'minin, ta yadda ta samu wuri a ɗakin ta kusa da abokaina, kusa da annabi, kusa da Abubakar, ni ma a bizne na wurin yadda muka rayu tare muka tashi tare, to kuma mu kwanta tare saboda ranar tashin alkiyama mu tashi tare. Haka za na haya wa haka za na mutu wa haka za nub'athu. Aka ji alkiyama sai ta ce wallahi Umar ba zai roƙi ba wuri na in yi mashi ba, amma da wannan wurin ni na kaina na tana dama, amma tun da Umar ya roƙa shi kenan ba damuwa. Duk ran da Allah Maɗaukakin sarki ya karɓe shi, in ni Allah ya fara karɓa, ta ce to na yafe a bisne ni a can cikin Baqi'ul Gharqad cikin ƴan uwana ummahatul mu'minin, in ma na riga shi rasuwa, wato dai ta masa tarbiyyar wannan wurin, ta amince, ta yadda, ta yi sacrifice na wannan wurin mashi. Ile ku sai ya rasu a wannan rashin lafiya. Da ya rasu aka bisne shi a wurin. Ran da aka binne shi daga ranar sai da Aisha ta ce to daga yau fa taka tsantsan zan fara. Ta ce domin da ɗakin nan nawa da nake rayuwa Daga babana ne sai mijina. To yanzu wani ajnabi ya ƙaru. Saboda haka maganar in cire ɗan kwali, maganar in sauke mayafi, maganar in zauna yadda nake so. Wa muna ganewa? Ba suna raye ba. Sun yi wafati su duka uku. Amma tana faɗi kuma wato to ai ba za ma ka ce ko in wani ne sai ka ce na cikin hayyacinsa yake magana misali. Ta ce saboda haka daga yau maganar in cire kallabi ko sauke mayafi a ɗakin nan nawa kuma ta ƙare. Saboda da daga mijina ne sai babana bana damuwa. Yanzu dan Allah, a fiƙihun sai da Aisha a nan, a wurin ta annabi mutum ne kamar kowa? To a fiƙihun ta ba wai annabi ba, har Umar ba ba kamar kowa yake ba. Yanzu ya ga muna zuwa makabarta, misali mutane su ta musu garama a makabarta saboda suna ganin wanda suka rasu da shi kenan. Ko duk da manzon sallallahu ya tabbatar da in kai wa mamaci magana yana ji, sai dai ba zai iya amsa ka ba. Lokacin da sai da Umar aka bayan an gama yaƙin Badar, waɗanda aka kashe waɗanda arna guda 70, su Abu Jahal, su Utuba ibn Rabi'a, su Shayba ibn Rabi'a da sauransu, bayan an kashe su, Annabi sallallahu alaihi ya ce a tattara gawawwakin su, pieces ɗin su, a je a zuba a wannan bi'ir Qalib, wannan tsohuwar rijiyar ta Badar. Wata tsohuwar rijiya ce ba amfani da ita. Annabi sallallahu alaihi ya ce a je a cike rijiyar da su, sai a mai da ƙasa. To bayan an zuba su a rijiyar, sai na Umar ya je ya sunkuya, annabi manzo sallallahu ya je ya sunkuya yana tambayar su, shin abin da Allah ya yi muku alƙawari yanzu kun gani na cewa akwai ranar kama ku in kun je lahira akwai kaza? Manzo sai ce mu dai alƙawarin da Allah ya mana gashi ya cika. Menene kad wa'ada rabbuna? Kad wajadtu ma wa'adakum rabbukum haqqan. Yanzu kun samu abin da ubangijin ku ya muku alƙawari da gaske? Yace mu dai mun samu namu, wallahi Allah ya mana alƙawari sai mun kacaccala ku, gashi alƙawari ya cika, mun kacaccala ku. Kuma kun ga alƙawari? Sai Umar ya ce ya Rasulullahi, mutanen nan ba kaca kaca muka musu, ba wani mai ji cikin su, duka mun ga musu. Yace a'a Umar, baka fi su jin abin da nake faɗa ba, kawai suna yanayi ne da ba za su iya ba da amsa ba, amma suna jin me nake cewa. To kaga in dai har kafiri arne mushriki za a mai magana ya ji, to kaga kowa ma kenan yana ji. To amma fiqhun sai da Aisha ya wuce nan, ba wai maganan ana ji ba ne, maganan ana magani ne. Don mutumin da yake cikin kabari a rufe, kaga ai ba wanda ba zai ce maka dama ya masan wannan, wato yana gani. Maganan ji da ya tabbatar haka ne. To amma ita sai ta gina fiqhunta akan dukan waɗannan su biyu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zan ce su uku ba, mutum biyu tare da Annabi, dukkan su yadda take rayu, yadda suke a raye suna sanin movement, yanzu ma haka ne. Tunda har za ta ce ta bar cire mayafi, ta bar sauke kallabi, ta bar yin mu'amala yadda ta so a cikin ɗakin saboda Umar yana nan. Da ai kaga tana ɗauka Umar ɗin nan kamar yana raye ne saboda mu'mini ne. To duka wannan fiqhu ne da ya kamata mu rinka ciratar yaya ladabin zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Sannan har yanzu ya kamata mu gane shi isa'an ladabi a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda baya buƙatar sai wani ya ce maka aikata kaza, shi ba a kai ƙara. Shi yasa waɗanda suka kai wani sharari da ya taɓa da ya yi magana mummuna a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi da ta kubba suka ɗauka suka rufi gidan shi, to da yanzu an gama ba an wuce wurin. Sai dai a ce watakila da har yanzu ba a gama shari'a ba, amma iya shari'a kenan. In ma aka je wurin Allah ba shari'a, waɗannan mutane ɗan aljanna ne, wannan abin zai kai su aljanna. Saboda haka wani ya yi mummunan ladabi a janibin manzo sallallahu alaihi wasallam, to mafi kyan abin da ya kamata al'umma ta yi shine ba wai ta rubuta kaza ta kai wa alƙali ko ta zanga-zanga gida zuwa gidan gwamna ba, ta ɗauki doka a hannu. Saboda haka sahabbai suke yi. Shi sahabi duka in makaranta sirrin sahabbai cikin ayyukan da suka aikata na waɗanda suka Isa'an da ladabi a janibin manzo sallallahu alaihi wasallam, ba mu taɓa ganin sahabi ya kawo ƙara ba. Annabi ya so lai na zo gaishe ka kuma na kawo ƙaran wani yana mummunan magana. A'a, sai dai in ya kashe shi an zo gaba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai me ka kashe shi? Ya ce ga abin da yake. Wani manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi, wani kuma ya shiru daga nan shikenan shi ma yayi. Ko mun ga sayyidina Khalid ibn Walid shekarar da ya musulunta, shekara ta 8 bayan hijira, akwai wani kamar ka ce amininsa ne, abokin kasuwancin shi kafin ya musulunta, shi ma a Madina yake. Khalid yana kan abin hawa, yana kan dokin shi, yana tafiya a Madina, sai ya da wannan mutumin, shi bai yahude ne. Suka gaisa da Khalid, kawai sai ya ce wa Khalid, na ji an ce kai ma ka bi tawagar wancan mutumin. A'udhu billah. Sai ce kai wa kake nufi da wancan mutum? Sai ce a wani, sai kama suna annabi. A fiƙon Khalid a nan jinin su ya halatta, saboda ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam wani mutum. Shikenan Khalid ya zara takobi kawai ya sauke mishi kai, ya aika shi dan tarihi, ma'ana ya gaba sai mun taho. Aka yi ta aka kewaye Khalid, lafiya lafiya, ya ce wallahi lafiya gawo, sai ya yi abin da jinin shi ya halatta. Aka je aka yi ƙarar shi wurin manzala sallallahu alaihi wasallam. Manzala sallallahu alaihi wasallam ce kai Khalid, an ce ka kashe wani. Sai Asulai kaji abin da ya ce, kaji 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 kaji. Shikenan fa iya maganar kenan, an gama. Ko irin na wani sahabi shi ma a nashi fikihu, yana da hadimarsa, makaho ne, yana da hadimar shi bai wasa mai masa hidima da ɗawainiya, tana dukkan kyautata mishi duk, wato kana iya cewa tana mai abin da ya kamata 100% ba ta sabawa, amma ita ba abin da yake damunta kamar lamarin annabi. Kamar yadda wannan mutanen da ake fama da su, kamar yadda wani ɗan uwa malam Ahmad zai yake yawan faɗa ko cewa wallahi ko mun so dole mu yadda mutanen nan suna da matsala da annabi. To wallahi haka ne, wallahi haka ne. Dole ka yadda mutanen nan suna da matsala da annabi, akwai wata koyayya tsakaninsu da annabi Muhammad, ko dai sun sani ko ba su sani ba, zai yi ba su sani ba. To shi ko ka sani ko baka sani ba, halaka kake kai. A ce kana jin haushin lamarin girman annabi har ba ka so a faɗa, har ma in mutane sun fiye faɗar annabi, in kana so ka munanta musu shine ka soki annabi. Mutanen nan fa da suke wannan sakarcin fa a garin Kano kwanan nan, suna yi ne dan su bakanta wa ƴan ɗarika. Kada ka raba ɗayan biyu, kamar yadda na faɗa a wani karatu. Suna yi dan su bakanta ma ƴan ɗarika ne, tunda ƴan ɗarikan nan sun fiya maganar annabi, su kullum annabi, girmama annabi, su ne annabi, yaban annabi, san annabi. To muna kuma ta taɓa shehunansu, suna ta taɓa shehunanmu kenan, muna shanyewa, muna tahammul. Suna ce mana kafirai, muna tahammul. Suna ce mana mushrikai, muna tahammul. Suna ce mana ƴan bid'a, muna tahammul. Suna ce mana batattu, muna tahammul, muna jurewa, muna shanyewa. To sai suka ga wai ina ne red line ɗinmu inda in an taɓa ba mu da haƙuri sai mun yi reaction, sai mun yi raddu fi'il. Sai suka ga shine annabi. Shi yasa suke taɓa annabi Muhammad. Wallahi tallahi, wallahi wannan ne dalili. To ita wannan hadima tana da mai gidanta sahabi makaho ne. Kullum in ya zauna yana ɗan hira da ita, ƙoƙari take ta soko wani abu na suka a janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wata ran kawai sai ya ga ta kai tana neman tsallake wannan red line din. Sai ce to yau fa insha Allah in kin yi rabin kwana a duniya, rabi a lahira zaki. Sai da ya bari ta yi bacci, shafa ya taba ya taba ya taba ya taba ya taba ya ta yi bacci, ya ce to insha Allah daga wannan baccin kuma kin tafi kenan. Kawai sai ya je ɗauko filo da tsummo kara da ya zo kawai irin yadda a fim za ku ana kashe mutum, kawai sai ya zo ya danna mata filo, kawai sai ya zauna a kai. Ta yi yunƙurin ta yi tun tana iyawa har ta daina, har ya tabbata ta mutu. Ya taba ya taba ya tashi lahira, ya ce alhamdulillah na yi jihadi. Da gari ya waye aka taru a gidan shi, an yi kisan kai, yan ta'adda sun shigo, yan Boko Haram sun shigo, sun kashe mutum, an yi kaza, an yi kaza. Sai da ya bari an taru sai ya ce ba wani ɗan ta'adda.
A'a, sai da ba kai magana wani manzo Allah sai Rasulullahi an bai kisan kai a gidan wani. Sai ya ce a kira mun shi in tambaye shi in je aka yi. Da ya zo ya gaida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce na ji labari an ce an yi kisa a gidanka. Sai ya ce Rasulullahi an yi kisa a gidana amma ni ne. Kai ne, ni ne kai Rasulullah. Me ya faru? Sai ya ce Rasulullahi ina da halin mata. Ba ta saba mu. Duk abin da nake so tana yi 100%. Amma Rasulullahi ta tsane ka. To ni kuma Rasulullahi duk wanda ya tsane ka, to ni kuma sai inda ƙarfi na ya ƙare ko ni ko shi. Annabi sai ya ce kai daidai. To masu taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama maganin su a taki sanda mutum ya ɗau mataki. Haka sahabbai suke yi. Ba dalilin kai shi ƙara, ba dalilin tutsiye shi, ba dalilin muƙabala da shi, ba dalilin protest. An fahimta? Kawai jama'a su far ko dai a kashe su a zubar da jinin su wajen kare darajar annabi, ko su zubar da jinin ɗan iska mutumin banza. Shi kenan jinin shi ya tafi a banza. Marga ya sala in ji Indiyawa ko ana Indiya ne har yanzu na ɗauka an daina Indiya. Ko an kashe mutum sai a ce marga ya sala wai. Mun ɗauka fasarar marga ya sala shine ya mutu ya tafi a banza. Haka ake jama'ar musulmi. Kuma fa wannan ba wai kar ku ɗauka wai kawai ana faɗa da baki ne. Abu ne wanda ko da in ka kashe za a kashe ka to kai. Saboda ai ko ba kashe ka ba to ba za ka mutu ba ne? Ka rayu kana jin irin waɗannan kalaman, to wanda ka mutu ba ka jin irin waɗannan kalaman, ko ya zama jininka ya ƙare ya tafi ta wajen dakatar da irin waɗannan kalaman. Ladabi a janibin shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda na faɗa, wallahi Qur'ani ne ya koyar. Shi yasa Allah madaukakin sarki bai taɓa ɗaga kafa ba. An san ɗaga kafa ba? Wani bai taɓa taɓa janibin annabi Allah ya ɗaga mai kafa ba. Ko wane ne? Ko babban annabi ne? A Abu Lahab ba babban annabi ba ne? Akwai wanda Allah ya tsine wa kamar Abu Lahab. Tabbat yada Abi Lahab. Shi Allah ma sai da wato kana iya cewa Allah madaukakin sarki sai da ya hutar da annabi a gefe ya ce ka huta. Ka huta Rasulullahi, bari ni in bar raddi da kaina. Ma'anan ka huta, Allah bai ce kul tabbat ya da ba, irin na kul ya ayyuhal kafirun ba. Ai ga kul ya aka biyo. Ko aka biyo idza jaa. Ko amma da a irin namu tunanin ne sai mu ce shi ma Allah zai ce masa kul tabbat ya da abi lahab. Sai Allah ya ce Rasulullahi kai ka huta, bari in taya ka. Tabbat ya da abi lahab wa tabba. Ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran zata lahab. Matarsa da take goya mai baya take cewa ita ma tana tare da shi cikin rashin ladabi, dan kasancewa da wanda ya rashin ladabin, da wanda ya goya wanda ya rashin ladabin baya, da wanda ya rako shi wajen tutsiye shi, da wanda ya yi bayani daga baya ya ce mu ma aƙidar mu kenan, dukkan su abu ɗaya ne. Wa mar'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min Masad.
Da masu sharing ma
Da masu shiya yau wa jazakumullahu khairan.
masu commenting dukkan su sun shiga.
Kuma hatsarin har masu maimaitawa a raji, har masu maimaitawa. Imam Ahmad ibn Hanbal yana da wani babban malami suka zamani tare, yana kaddara malamin a ilimi, amma baya karanta littattafan malamin, bai ba ruwan shi da shi. Aka ce me yasa? Sai ya ce saboda yana raddi. Aka ce a to raddi ba kyau ne? Sai ya ce ba kyau ba ne. Sai ya ce saboda in ya zo raddin sai ya rubuta abin da aka faɗa akan annabi sannan yake raddin. Ya ce to wannan ya ɗora hannun shi ya maimaita rubutun ba kuskure, saboda maimaita ɓanna ɓanna ne. Allah Maɗaukakin sarki da kansa bai taɓa maimaita an zagi annabi ba, musamman in ka karanta surorin Madina sai dai amsa yake badawa kaɗai. A surorin Makka da Allah ka ji innaka la majnun da ire-iren su ko Allah ya ba da amsa ma huwa qawli sha'ir qalilan ma tu'minu wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun. Amma ba wata sura a surorin Madina Saboda lokacin an saukar da ayoyin ladabi, to yanzu ladabin ake so a koya. Har abin da kafirai kan ce manzo Allah sallallahu Allah madaukakin sarki baya maimaita abin sannan ya ba da amsa, amsa kawai yake badawa a karance. Me suka ce, me suka ce, shi kadai ya sani Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To lallai mu koyi wannan ladabin, maimaitawa kuskure ne. Shi yasa an yi irin wannan, a su kansu masu mai da martani, masu raddin mu, wallahi sai sun koma sun yi nazari mai kyau, sun yi dirasa da kyau, ya ake mai da raddi ga mutumin da ya isa an ladabi a janibin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu na abin da ya faru na kwanan nan, har cikin malamanmu da matasanmu za ka ji in za su mai da martani sai sun maimaita abun da ba za su iya maimaitawa akan babansu ko malaminsu. Yanzu kamar yadda maulanmu profesa yake yawan faɗa, bari faɗa ta wata siga daban, ba za ka je wani wuri ka ji wasu dattijai suna hirar dattijan da suka girma babanka, ka je wucewa, a ɗan gidan wane ne, oke wannan nan wanda lokacin da aka bai kaciya kaza kaza, eh ai ɗansa ne wannan. Idan ka dawo wajen uban, wajen mahaifinka, za ka lokaci baba na je na ji wasu tsofaffi suna hira wajen da aka ba kaciya, kai an yi kaza an yi kaza lokacin kaciyar ka. Zai yiwu? Kaga wannan ɗan mahaukaci ne, ko maimaita wa uban ba zai ba misali. To kuma ko da ta kama zai a maimaita ɗin, ai malamai suna fassara hadisin wuri da maktunan cewa an haife shi abin yi wa shayi, shi kanshi lafazin kaciya ai ba lafazi mai kyau ba ne, wato ba lafazi na ladabi ba ne. Shi ko duk abin da ya shafi janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to zaɓar lafuzza ake yi. Zinil qawla in hawalta madha Muhammadin wa fi kulli qawlin mustahilun wa jaiz. Haba ana koya mana ai ko? Kana ji Shehu Ibrahim yana faɗan una zimu mene durran lafzi fi zikri wasfi kaima wa ahsin fi wasfi al-badr durran munazzama. In zaka magana akan kowa akan ya aka mai shayi ka ce a wani ba tare da mana kaciya da kai ba, ba laifi. Eh, ko wani ɗan zamanin ka ko dai wani wanda, amma in abin ya zo an dangana shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka ce an haife shi abin sha ko abin yi wa shayi. An gane me nake nufi? Shi kanshi lafazin kaciya ɗin da ake maimaita wallahi azimi kuskure ne. Saboda a lahajar mu na malam Bahaushe lafazin kaciya batsa batsa ne kaɗan haka. Haka ne? To tun da ku haka ne ba za ka dangana wa Annabi Muhammadu ba. Sai ka ce abin yi wa shayi kawai shi kenan, sai ka yi maza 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 sai ka wuce. An fahimta? To irin waɗannan lafuzan da waɗansu suke ɗauka da an yi magana sai sunna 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 ta zo da su, ba wata sunna da ta zo da su a haka. In dai har Allah maɗaukacin sarki zai cire wata kalmar larabci daga ƙamus ɗin larabci ya ce daga yau ka a ƙara amfani da ita, laifin wannan kalmar laifinta waɗansu sun yi amfani da ita sun yi rashin ladabi ba annabi. Ita ce kalmar ra'ina da Allah ya faɗa cikin suratul Baqara, la taqulu ra'ina wa qulu zurna, Baqara da suratul Nisa. Ko laifin wannan kalmar da yasa Allah ya kansilin ɗinta a kamus ita ce laifinta waɗansu sun yi amfani da ita sun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi rashin kunya. Sai Allah ya ce to tunda haka ne bari in canja ta, na soke ta, na canja ta da unzurna, ita dai wannan ba ta da harshen damu. To da ba ran da wani zai yi amfani da ita yau annabi sallallahu rashin kunya. Idan mutanen Makka suna so su rena, wato suna so su faɗi lafazi wanda a tunaninsu in sun faɗa annabi zai ɗan ji rashin daɗi ko kuma su bakanta wa sahabbai, ka san me suke cewa annabi? Sukan ce mishi yatimu Abi Talib, sukan ce mishi Ibnu Abi Kabsha. Duka wannan kaga kenan abin da yasa na kawo wannan dan ku gane cewa kenan a lafuzan da haka suke ba ƙarya ba ne. Akwai waɗanda sun fi kama da rashin ladabi a janibin wanda za a danganawa.
Amma in annabi zaka gaya wa, in ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to tsayawa ake a duba da kyau. Wannan kalmar ta yi kama da ɗan rashin kunya, rashin kunya, ta yi kama da batsa batsa, ta ɗan yi kama da ɗan rashin muru'a ga mai faɗarta. In ta yi kama sai ka canja ta da wata, sai ka canja ta da wata. Hatta sifofi na sifan jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ji a karatu ana karantar da mu akan ce kansa mai albarka, ko tafin hannunsa mai albarka, ba ka yi cewa ba. Haka dai da ire-iren wannan. Menene dalili? Dan a koya mana ladabi. Ko Imamul Busiri yana faɗa cikin Burda, ko da amanta atmun nasara fi nabiyihim wa hum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi wahtakimi. Kyautatawa ake yi, ladubba zaɓa ake yi. In sun kama za a faɗa a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai abin da in ka faɗa haka ne, ba ƙarya ba ne, to amma jini zai halatta, jinin wanda ya faɗa zai halatta, saboda wannan kalmar ta yi kama da za a iya amfani da ita wajen rashin ladabi a gayawa wannan. Wato na da harshen damo, duk abin da yake da harshen damo ajiye shi ake a ɗauko wanda bai da harshen damo. Wato har yaren larabci kana iya cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala kamus ya tsara na musamman na ya ake magana cikin jami'in annabi. Kamus ya sunan shi wannan kamus ne, dictionary. Dictionary magana cikin annabi daban yake. Shine abin da zaka ji suna cewa zan kaura da Muhammad da Muhammad. Akwai abin da in na gaya ma ko na gaya wa malami na ba ko babana, duka ba wani abu daidai ne, amma in na faɗa a janibin annabi sallallahu alaihi wasallam rashin ladabi ne. Kuma ladabtarwa a nan ba shine a mun bulala ba, ladabtarwa a nan shine a kashe mutum, a kashe wanda ya faɗi wannan rashin ladabin, wato ya faɗi wannan kalma, ko ya sani ko bai sani ba. Saboda in aka ba da ƙofar bai sani ba, to wani zai zo a ya sani, an yi magana ya ce bai sani. Sahabban manzon Allah sallallahu duka sun koya mana yadda ake ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A sayyidina Abubakar da Siddiq radiyallahu duka mun ga yadda aka tafi hijira. Kan da ake sallah. Masha Allah. Sun nuna mana, sayyidina Abubakar ya nuna mana ya ake tafiya hijira. A wajen tafiya hijira ya nuna mana ladabin yadda ake yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ba za ka ɗauke shi kawai abokin tafiya normal ba. Duka an mun ga yadda ya ko wanda babu lokacin da za mu tafasil din ya akai ya akai, amma kowa ya sanya aka hijira, yadda Abubakar ya riƙa tafiya, da yadda ya riƙa ba Annabi sallallahu alaihi kariya ta dama, ta hagu, ta gaba, ta baya, da yadda aka je shiga garo Hira'in, ya ce manzo Allah sallallahu ya jira, ya yi haƙuri shi ya fara shiga. Annabi sai ya ce me yasa kace za ka fara shiga? Yace saboda in ma da wani abu mai cutarwa ni ya cutar da ni, kai kuma ka tsira. Kuma da suka shiga, bayan ya ciccire rigan shi ya tattoshe ramuka, rami ɗaya da bai samu abin da ya toshe bai sa kafa sai ya toshe. Duka wannan da girmamawa da ladabi a janibin annabi. Kuma kafar da ya miƙe din manzo Allah sai ya dora kai. Bayan annabi sallallahu ya fara bacci irin nashi baccin, miciji ya riƙa saran wannan kafa, wanda in kai ne ko wani ka ko ni, kana jin saran miciji ya tafi cikin kafar ne, kafar da annabi ya dora kanshi a kai yana bacci. Wani cinnaka in ya ji, kai wani ba ma cinnaka ba, kawai in yayi tafiya wani abu zai iya motsa kafa, ko in ya motsa kafa me zai faru? Annabi zai farka. Saboda haka a nan fiqhun sayyidina Abubakar da ya farkar da annabi daga bacci ban ya mutu. Motsi motsi kin yi ne, yana ji mutum yana saran shi, ya daure ya cije. Menene ƙarshen aƙibar saran maciji? Ba a mutu ba? To ya san tun daga annabi da bayan an mutu ina ke zuwa? Ba wurin annabi za a mutu, in mutu mutu tun daga ga annabi zai mun sallah. Sai ya zaɓi mutuwa kawai. Macijin yayi ta saran shi, yayi ta saran shi, har sai da jikin shi ya ɗau zafi, zazzaɓi ya kama shi a take. Irin shi yana hawaye, gumi mai zafi yana tsatsafo mai. To sai ya zama gumin yana zuba nan kundu kokin manzon Allah kuma tusa. Annabi sallallahu sai yake jin dumi, da ya ɗaga kai sai ya ga Abubakar ya canza baki ɗaya. Dafi na maciji. Sai Abubakar lafiya? Sai ce Rasulullahi, wallahi wani maciji ne inda na sa kafar nan tawa sai sara na yake tun da na kwanta. Sai ce dawo kafar, ya ce ai ba zan iya ba. Ta riga ta san da ni.
Annabi sallallahu ya jawo kafar, yana jawo kafar kawai ya sa hannu ya shafa, shi kenan ba dafi. Wannan fa duka Allah yana tsara wannan da ya koya mana ne baki ɗaya. Ka duba kafin a fito, sai na Ali irin yadda ya ba da rayuwar shi annabi ya tsira. An yi mitin a Darun Nadwa akan a wannan daren za a farwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An tanadi yan ta'adda, wakilai daga kowanne cikin kabilun Qurayshawa, kowanne kabila ta ba da wakili guda ɗaya. Kawai za su aika aika a wannan daren a gama. Annabi ya sanar da, sai da ya kira Sayyidina Ali, sanar da shi halin da ake ciki, ga abin da aka kulla, ga abin da aka kulla, za a biyo ni kan shimfiɗa, ko kuma in na fita sallah da asuba za a bi ni a mun kaza kaza. Saboda haka amma ni Allah ya umarce ni in yi hijira in tafi Madina. To amma kai da Allah bai ji umarce ka hijira ba, kai zan baka aiki. Waɗannan mutanen da ke neman kashe ni, akwai ajiyoyin da yawansu a wurina, akwai amanoninsu a hannuna. Ina so in barka gobe ka maida musu amanoninsu. To amma maimakon dare ya yi su leƙo su ga ba su gana a shimfiɗa ba, su gane bana nan, ka zo ka kwanta a shimfiɗa ta karfa da mayafina. Sai na alfa sai da aka bashi in detail abin da aka kulla. Yace ana ayi wa ra'si ya Rasulullah, wallahi suna ka tafi kawai, ni su kashe ni kawai shikenan in yi gaba. Yace ba za su kashe ka tun da ma ai daga ma lafazin cewa ga amanonin su gobe ka ba su. Ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yana magana da yaqini ne. Shi yasa duk wanda kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in ka aikata abu kaza ka shiga aljanna, zaka je kan ce ne da man fa'ala kaza da khala, baya cewa ya dukulu. Ma'anan da khala ya shiga ya gama. Ko da gashi bai mutu ba, yana raye yana rayuwar duniya, amma in ya aikata abu kaza da kala, an riga an tabbatar mai da aljanna. Saboda shi da yaqini yake magana. Shi yasa cewa Sayyidina Ali gobe ka maida musu amanonin su, wannan nawa ne, wannan nawa ne, ya nuna cewa Sayyidina Ali zai tsira. Kamar da za a tafi Motata ne ko yaƙin Motata, ya nuna ya shugabantar da Zaid ibn Haritha, Maula Rasulullah, kai ne kwamandan yaƙi, ga tuta, amma in Allah ya sa an shahadantar da kai, to Ja'far, kai ma Ja'far in an shahadantar da kai, to Abdullahi ibn Rawaha kai kuma kai ne kwamanda na uku. Kai ma in Allah ya sa ka yi shahada, to ku musulmi kuma ku duba wanda ya dace sai ku shugabantar, ku bi umarninsa, abin da ya ce ku yi, wanda ya ce ku bari ku bari. Ya sallama da su, ya musu adda, suna kama hanya, wani da Yahudi a shi ya ji abin da aka yi, sai ya bi su ya ce kai cikin kuwa ne Zaidu dan Harisa? Sai ya ce gani, ni ne komanda. Sai ya ce to ba za ka dawo ba. Wane ne Ja'far? Ya ce gashi, kai ba za ka dawo ba. Waye Abdullahi bin Rawaha? Ya ce gashi, ba ka dawo. Kai ya kai ba za mu dawo ba? Sai ya ce a in dai wanda ya turo kun nan annabi ne, kuma kun yarda annabin Allah ne, to annabawa suna magana da yaƙini. Tun da ya nuna ku ya ce in an kashe ku to za a kashe ku. Kuma haka ya faru ko ba haka ya faru ba? Haka ya faru. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna Sayyidina Ali ya ce ya kwanta saboda tsabar ƙarfin imani, Sayyidina Ali ya kwanta a shimfiɗa. To haka sahabbai suke, har dabbobi ma suke ladabi a janibin annabi. Sai da Aisha ga hadisin ta nan sanan ne ko dan akuya bunsuru na gidan manzon Allah. Sai da Aisha ta ce in an shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, awaki da suke cikin gidan ana gane idan annabi yana cikin gidan ko baya cikin gidan ta hanyar gane tsalle-tsallen ɗayan awaki. Ta ce in kaga ƴan akuya yana tsalle-tsalle a cikin gidan, annabi baya gidan ne. To dan Allah ma dan izala, dan akuya ya fika wanda kake koyi da shi a wajen gemu, ya fika girmama annabi. Kun yi kama a gemu amma ba ku magana ba ku kama a girmama annabi ba. Ai yadda ka fike gemu irin na akuya, to sai kuma kai koyi dan akuyan gidan annabi. Ko? Saboda wannan hadisin da sai da Aisha ta ce idan annabi sallallahu alaihi wasallam yana gida, zaka ga dabbobin da suke gidan su kansu wata nutsuwa ta musamman suke yi. A jakinsa ne ya ce mishi, caye mai durran da ka bar duniya na ƙare rayuwa da dan ba zan iya rayuwa da wani ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai, jakin ya zo ya wuce ya aku, sai ce kun ga jakina, kun san me ya ce mun ɗazu? Suka ce a'a. Sai ce ai mun yi hira da shi ɗazu, ya ce ba zai iya rayuwa da wani ba ni ba, saboda haka duk ran da aka ce na rasu shi ma ranar duk yadda zai sai ya kashe, sai ya mutu. To a da nake sahabbai sun san su suna da ilmul yaqini da haqqul yaqini da ainul yaqin. Bai ba wannan bai ba su mamaki ba.
Ana nan ran da manzo sallallahu alaihi wasallam ana kallon jakin nan ya je faɗa rijiya ya kifa cikin rijiya, ƙarshe sai rufe rijiya aka yi da ƙasa aka binne shi kenan ya gama a ranar. Ko doki da annabi ke hawa, taguwa da annabi ke hawa, jaki da annabi ke hawa. Wa yarkabu hayanan jawadan wa marratan himaran wa hina rajilan yataqallahu. In kana karanta sira zaka ga yadda dabbobi ma suke mutum sasa. A raƙumi fa ya zo kawo ƙaran mai shi wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, amma da ya zo a firgice ya taho, amma yana zuwa manzo sallallahu alaihi wasallam da ladabi ya iso. Duka an san hadisan ba cikin sunan. Da ya zo faɗuwa ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ya kusanto cikin ladabi, yana ɗaga baki yana magana na sassan ya kara kansa haka jikin bakin raƙumin. Raƙumin yana ɗaga baki yana magana, sahabbai ba su jin da yake cewa, amma sallallahu alaihi wasallam yana na'am na'am. Da raƙumin ya gama magana, ashe ƙara ya kawo. Allah sassan sai ya ce wa sahabbai, kai kun san wane? Suka ce eh. Sai ya ce to wannan raƙumin sa ya kawo mun ƙara, ku je ku kira mun shi. Shi kenan aka je aka nemo shi. Da aka nemo shi ma ashe ya tafi neman raƙumi. Aka ce annabi yana kiran ka. Annabi yana kira na, eh, ai raƙumi na nake ne. Aka ce ai ba an ga wani raƙumi a tsugunna a gaban manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce a to ina jin nawa ne. Yana zuwa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce raƙumin ka ne? Ya ce sai ce to na muku shari'a, ya kawo ƙara. Saboda haka zan muku sulhu, amma dan Allah ku zauna lafiya. Ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, haka ne ya ce ƙwarai. A take wannan mutum ya musulunta, da ba musulmi ba ne. Kuma ya kama raƙumin shi suka je suka ci gaba da zama lafiya har ran da raƙumin ya koma ga Allah. To kaga har dabba tana ladabi a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kuma wani abu da Allah ya halitta wanda baya ladabi a janibin annabi. Sai cikin ƴan adam ne ake samun fitsararru, la'anannu, tsinannu, tambararru. Har a cikin kafirai ana samun masu kunyar da ba su yi wa manzon sallallahu alaihi rashin kunya. A kafirai har a Yahudawa akwai masu girmama manzon sallallahu alaihi, ana mu'amala ta girmamawa, suna kaddara girman shi na shugaban musulmi, suna kaddara matsayin shi, su ne musulunta ne ba su ba, kuma sun san ba kamar kowa ba ne. Amma yanzu wanda sai ya zo maka da dan gutsararren wannan shi, wai shi sunan shi Ahlus sunna, sai ya ce maka wa'annan mutum ne kamar kowa. In ka ce ai mutum kamar kowa, sai ya ce eh a haka nasu ya tabbatar. A ina sai ya ce maka Allah ya ce kul inna ma ana basharun mislukum. Sai ka ce to bai ce yuha ilayya ba? To ai yuha ilayya ita take fassara kul inna ma ana basharun mislukum ɗin nan ba irin kowa ba ne. Sai ka ce bai kai ba Ahlus sunna ba ne? In kace sunna, sai ka ce to a sunnan ne annabi ya ce inni lastu ka hay'atikum, inni lastu ka mithlukum, innama abitu yut'imuni rabbi wa yasqini. Ba kai da wannan sunnan ba? In ya ce bai yarda, ka ce to da kada musussuka ajin ku ɗaya, saboda kaka ƙara zagi musussuka daga yau. In kuma ya yarda, sai ka ce to shikenan ka zama sufi. Dama sufi shine girmama annabi da yadda da hadisan da suka girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Insha Allah duk wata zan riƙa zuwa ana yin karatu a wannan masallaci insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma tsari ne wanda kamar yadda na faɗa, tsari ne tsararre da izini daga shugaban Qafilatul Mahabba ko jagoran ta Professor Ibrahim Makari, cewa waɗannan malamai guda huɗu da na ambata za su rinka canji zuwa garuruwa mabambanta domin gabatar da karatu duk wata. To wannan markazin yana daga cikin wuraren da za a riƙa zuwa. Ni ina ɗaya daga cikin wanda zan riƙa zuwa duk wata, kowane wata zan riƙa gabatar da karatu a nan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، صل على سيدنا محمد في الآخرين، صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.